Shirin Lafiya Jari na wannan makon zai tattauna ne akan cutar amosanin jini ko sikila, wacce bincike ya nuna yadda ake da yawan masu fama da ita a Najeriya da kuma hanyoyin da za a bi don ganin an rage haifan yara da ke ɗauke da wannan cuta a ƙasar. Ciwon sikila ko amosanin jini ciwo ne wanda jiki ke haifar da wasu nau'i na jijiyoyi wanda ba sa daɗewa kamar lafiyayyun jijiyoyi, kuma sukan haddasa ciwon da ake kira anemia. WHO ta ƙiyasta a cikin mutum huɗu ana samun ɗaya mai burbushin amosanin jini ko sikila a turanci, wanda likitoci suka bayyana idan ya haɗu da irinsa zai haifar da cutar sikila. Lalurar amosanin jini lalura ce da ke raunata mai fama da ita har ma da iyalan mai fama da ita da al'umma baki ɗaya. An ware ranar 19 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da cutar amosanin jini wato sikila a duniya. Rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin faɗakar da al'umma kan wannan cutar a matakin ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa. Bincike ya nuna cewa duk shekara ana haifar jarirai 300,000 a duniya, kuma rabi daga waɗannan yawan 'yan Najeriya ne ake haifar su. Daga cikin 150,000 na Najeriya ɗin nan, 100,000 ne ke mutuwa duk shekara. Alƙaluma sun nuna cewa mafi yawan masu cutar suna arewacin ƙasar ne. Masana kiwon lafiya sun yi amanna cewa rashin yin gwajin jini kafin aure yana taka rawa sosai wajen haifar yara masu ɗauke da cutar sikila a ƙasar.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiya Jari. Kamar da yadda ku sani, shirin Lafiya Jari shiri ne inda muke gayyato likitoci da ƙwararru ta fannin lafiya, inda za su yi mana bayani akan lafiyarmu da kuma hanyoyi da za mu bi domin mu magance su. Sunana Bilkisu Labar ne, zan gabatar mana da shirin a yau kamar da yadda aka saba. Inda a yau na gayyato mana Dr. Hajara Dalhatu Musa, inda za ta yi mana ƙarin bayani akan wannan matashin namu da kuka ji, inda za mu tattauna akan sickle cell wato amosanin jini. Dr. barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Abin da nake so ki ƙara mana bayani akan wannan cuta ta amosanin jini musamman ga yara.
To wato a jikin mutum, a ƙwayoyin jini da akwai wani abu da ake kira hemoglobin. To misali ana samun canji ne daga yanayin, daga sinadarin da yake samo ita wannan abin da ake kira hemoglobin ɗin. So idan aka samu wannan canjin yanayin, sai ya sa ita hemoglobin ɗin ta kasance ba ta iya ɗaukan oxygen kamar yadda ya kamata a ce ta ɗauka. Saboda haka sai a samu canjin yanayinta, sai ta dunƙule ta zama kaman wato lauje wanda ake yanka ciyawan nan da ita. Sai su hahhaɗe, su hahhaɗe, su toshe bakin jijiyar jini, su hana gudanar jini kamar yadda ta kamata. To idan aka samu wannan matsalar, to sai a rinƙa samun ciwo masu ciwo kala-kala, misali zafin gaban jiki, ciwon ƙirji, samun haƙi haka, mutum ya gagara numfashi. Yawwa. So da yawa ana fara gane ta ne tun yaro yana jariri. Shi yasa mutane sun fi damuwa da wannan matsalar a yara.
To ta yaya yaran suke samun wannan ciwo?
To gadarta ake yi. Idan misali aka samu iyaye biyu, da mahaifi da mahaifiya, duk suna ɗauke da wannan ƙwayoyin halitta wanda take ɗauke da irin wannan sikila ɗin. To idan aka samu su iyayen, ba lallai a ce suna da cutar sikila ba. Ta iya yiwuwa suna ɗauke kawai da wannan ƙwayoyin halitta ne, amma su ba ta musu illa, wato carriers kenan, su ake kira AS ko AC. So idan aka samu mahaifi yana da wannan, mahaifiyar tana da wannan, sai shi ɗan ya gada SS ɗin daga ɓangaren ita uwar ko CC ɗin daga ɓangaren uwar ko uban ya haɗa, to sai ki ga shi ya samu wannan ƙwayar cutar.
To wasu alamomi ne ake gani daga wannan ɗa da aka haifa da za a gane cewa yana ɗauke da wannan cutar?
Eh to daga farko, bayan haihuwa ba a gane ta da wuri saboda Ita hemoglobin ta yara wanda ake ɗauke da ita daga ciki har zuwa wata 6 na haihuwa tana da ƙarfi sosai, tana iya ɗaukan oxygen ɗin nan sosai yadda ya kamata. To amma daga wata 6 zuwa sama tana raguwa sosai a jiki, yana komawa zuwa hemoglobin na manya wanda ake kira adult hemoglobin. To ita adult hemoglobin ba ta da juriya kamar ita ta yara.
Ba ta da ƙarfi kenan.
Yawwa, ba ta da wannan ƙarfin, so ba za ta iya ɗaukan oxygen ɗin nan kamar yadda ya kamata ba. So daga wata 6 ana iya samun yaro ya fara samun misali kumburi ko ciwon gaɓɓai, ko kiga yana yawan abin nan samun ciwon ƙirji, yana yawan kuka, da yake a lokacin kin ga ba iya cewa za su yi nan na min ciwo ko can na min ciwo ba, sai dai iyayensu su lura kiga sun kawo su asibiti.
Haka ne. To kenan shi cuta ne da ke tashi akai-akai ko kuwa a lokaci shi kenan mutum ya jaririn da aka haifa kuma yana da shi kullum kullum zai ta samun wa'innan ciwon gaɓoɓin ko zuwa zuwa yake yi?
A'a, a'a. Cuta ne da yake tashi akai-akai. Akwai abubuwa da suke iya tayar da shi. Yanzu misali idan yaro baya ya kasance ba mai shan ruwa sosai ba. Kin ga kamar mu yanayin mu a Afirka akwai rana sosai, akwai zafi. Za ki ga mutum yana losing ruwa ta hanyoyi da yawa. To sai ki ga jinin ta ƙume, ta zama ta yi kauri kamar koko. Saboda haka ba ta gudana da kyau kamar yadda ya kamata a jijiyoyi. Saboda haka kin ga rashin shan ruwa zai iya tayar da shi. Zazzaɓi kowace iri ce, ko ta malaria ko saboda ƙwayoyin cuta yana iya kawo, saboda wani abu daga cikin matsalarsu shine ba garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi. Saboda haka suna iya kamuwa da wa'innan ƙwayoyin cuta wanda sa'anninsu ba lallai ne su kamu da su ba easily.
To za ki ga wasu za ki gan su ba su da ƙiba masu ɗauke da wannan cuta, ki gan su sirara ne, cutar ne ke sa su haka ko kuwa?
Tabbas, tabbas cutar tana hana su ƙwarin jiki, sannan tana hana su girma kamar sa'annansu. Sannan ko da yanayin abin nan, ya ne za a ce development ɗinsu yana kasancewa ƙasa da na sa'o'insu. Za ki ga misali yaro wata 6 ana expecting ya fara zama ko ya fara rarrafe, sai ki ga sa'annansa sun fara rarrafe amma shi bai ma fara zaman ba tukuna. Eh,
Kenan abin to amma kin ce na yara ya fi ƙarfi.
eh, eh.
To daga inda ya kai wannan wata 6n ya fara ƙarfin ya fara ragewa kenan.
Ƙarfi, eh, ya fara ragewa saboda shi wannan hemoglobin na yara ya ragu a jikinsa, ya fara komawa na manya, ya fara komawa adult hemoglobin a jikinsa.
To wani irin abinci ne ya kamata su dinga ci ko kuwa suna iya cin kowane irin abinci ba zai tada musu da wannan ciwo ba?
Eh to, abinci mai yawan maiƙo ba shi da kyau sosai a jikin mai ciwon sikila. Amma mafi yawancin abinci yanayin irin abincin da muke ci yana da kyau a gare su, amma yana da kyau su ci abinci mai abin nan protein sosai a ciki. Eh, wanda zai gina musu jiki kenan ko? Eh, saboda kin ga kin yi bayani, so da yawa zaki gansu sirara ne, ba su da girma, ƙanana compared to sa'anninsu. So ana buƙatan abinci mai gina jiki. Suna buƙatan kayan marmari sosai saboda suna buƙatan vitamin C, shi kuma yana gina musu garkuwar jikinsu. Sannan suna buƙatan ruwa sosai saboda ta tsinke wannan ƙumewar jinin, ta samu jinin yana gudana da kyau saboda kada su rinƙa samun wa'innan matsalolin. Suna buƙatar kuma abinci masu ganyayyaki. Suna buƙatar abincin da zai increasing, zai ƙara musu yawan iron a jiki. Misali su naman shanu, akwai abin nan ganyayyaki ma su ma wasunsu suna ɗauke da wannan sinadarin.
Ki ce abincin kayan daɗi dai za su dinga ci.
Sosai.
To za ki ga wani sa'in mutane suna haɗa shi sikila ɗin nan da asma. Kin san yawanci ma masu asma wasu za ki gan su ba sa numfashi da kyau, kuma za ki gan su sirara su ma dai waɗansun su. Su shi ma haka wannan sikila ɗin kin ga ba su da jiki da kyau. To wani ta yaya mutane za su bambanta cewa wannan asma da sikila ba abu ɗaya ba ne?
Eh to, masu ciwon sikila yanayin abin nan nasu numfashi ne kawai zaki ga yana masa sama-sama. Amma su masu asma idan ka lura zaki ga cewa akwai yanayin numfashinsu da suke. Misali zan misalta miki, zaki ji suna numfashi kamar haka. Suna wannan ƙarar, wato shi ake kira da turanci wheezing. To amma su masu sikila yana wuya su samu wannan, sai dai idan sun samu matsala da zuciyarsu saboda ƙarancin jini a jiki. So suna iya samun wannan, amma in ba haka ba Ta haka za ki bambance su. Sannan kuma su masu sikila da su masu abin da ya sa mutane ba su iya bambancewa, na faɗa miki yanayi, canjin yanayi ko tsananin zafi ko tsananin sanyi duka yana iya tayar da su daga asma har ita ciwon sikila.
Eh, haka ne. To za ki ga masu sikila ɗin nan ko da yaushe suna asibiti, an kwantar da su, ba su da lafiya, su ta jinya, su ta jinya. Shi ciwon ina sha idan kana shan magani ne kawai shi kenan?
Eh to, ya danganta. Da akwai, kamar yadda ne muke bayani, akwai sikilar, akwai S, akwai CC, ana iya samun SC, ana iya samun SS. To ita SS ɗin ita tafi tsananta. Yanzu misali masu CC suna iya ma shekaru ki ga ba su samu wa'annan matsalar ba idan suna kula da yanayin abincinsu da magungunansu da yawaita zuwa asibiti saboda a duba lafiyarsu a ga yaya lafiyarsu take. Yawwa. To even ko su masu mai tsananin masu SS ɗin, idan suna dagewa da zuwa asibiti a kan lokaci, ana iya gano ko suna da ƙwayar cutar malaria misali, ko suna da ƙwayar cutar infection a jiki, a fara ɗora su kan magani kamun abin ya tsananta. To sai ki ga ba sa samun wannan yawan cututtukan akai-akai. To amma mafi galiban masu yawaita zuwa asibitin za ki ga ba sa samun wannan abinci yadda ya kamata a wadace, sannan ba sa shan ruwa. Ruwa musamman.
Ba sa shan ruwa. To ta yaya za a gane mutum kawai ka gan shi ya riga ya girma, ta ya za ka gane wannan yana da sikila?
Eh to, ita cutar sikila tana abin nan, tana taɓa ɓangarorin jiki da yawa. Kusan gaba ɗaya ɓangaren jiki ba inda ba ta taɓawa. To misali kana tun daga yara na faɗa miki na ce za ki ga cewa yanayin girman su ba ɗaya ne da sauran 'yan uwansu ba. To haka kuma yanayin fuskar su idan za ki lura, za ki ga yawanci masu ciwon sikila goshinsu tana kasancewa da ɗan girma haka, frontal bossing, saboda abin nan ƙasusuwarsu ba su iya producing jini kamar yadda ya kamata. Saboda haka wasu ƙananan ƙasusuwan da bai kamata suna wannan ba sai ki ga sun ɗauki wannan responsibility. Shi yasa za ki ga gaɓɓansu ma tana kumburi, suna ciwo. Yawwa, za ki ga kuma wasu daga cikin su wajen bakin su ɗin nan kamar ya ɗan kaurara, musamman saman bakin su, shi ake kira natopathy.
Ba halitta ba ce?
A'a. Ita ma ƙwayar cuta, wasu suna na wasu halitta ce, amma so da yawa za ki ga saboda wa'annan matsalar ne za ki ga mutane suna da shi.
Suna da shi.
Yawwa. Sannan kuma za ki ga jikinsu ya kasance ƙarami, sannan ba su da kuzari, suna yawan kasala da sauransu. Amma da akwai wasu da za ki ga suna da sikilan ma ba za ki gane ba.
Su ne wanda ba su da SS ɗin kenan.
Yawwa, ko kuma wanda suke kula da lafiyarsu da kyau.
Eh to, bari mu koma ɓangaren kula da lafiya. Kamar yadda kika ce yaro ma gaɓan shi na ciwo, yana samun alamomin da kika faɗa, ba iya furtawa zai yi ba. To ta yaya uwa za ta kula da wannan yaro da ke da wannan ciwo?
Yawwa. To kin san uwaye su ne likitoci na farko.
Haka ne.
Sun fi kowa lura da alamun da ke faruwa da abin nan yaransu. Yanzu misali yaro ne yana kuka, amma sai kika zo kina ƙoƙarin ɗaukansa, kina taɓa hannunsa ya tsala miki ihu. Kin san cewa da akwai matsala a wannan hannun. In kika sake hannun kika kama wani ɓangaren, kukan ba zai zama kamar yadda yake lokacin da ya riƙe kika riƙe wannan hannun ba.
Haka ne.
So mafi akasarin lokaci da waɗannan abubuwan ne zaki ga iyayen sun zo suna kwatanta. Misali wasu su ba lallai ya kumbura ba, sai dai ciwon ne dai kawai zai ta damun ɗan.
To kin yi magana akan jinsin jini, wato su AS ɗin kenan da SS da AC kamar yadda kika ce. To ta yaya ake yin wannan gwajin jinin da har mutum zai gane cewa ga irin jinin da yake da shi?
Yawwa, to ni shawarar da nake bayarwa shine idan ka haihu tun yaro yana ƙarami, ya kamata a ce daga wata 6 nan zuwa sama ka gwada ka san jinsin jinin ɗanka. Misali idan kai da mai gidanka kun riga kun yi aure ba ku yi wannan gwajin ba, saboda a arewa so da yawa matsalar da ake samu kenan, sai an yi auren sannan daga baya a zo a san ya kamata a ce a yi, daga nan kuma kin ga an makara idan har an riga an samu ƙaruwa.
Haka ne.
Yawwa, so idan ka yi gwaji daga nan wajen ya kamata ka fara sanar da yaronka daga lokacin da ya fara wayo cewan ga yanayin jinsin jininka. Saboda duk lokacin da ka haɗu da wani wanda kake so ka aura nan gaba, to ya kamata abu na farko da zaka tantance shi ne wannan. Kin gane? Saboda idan yaro ya girma da sanin wannan, to ba za a ma fara a kai kan soyayya kama a zo ana rikicin ya za a rabu ba.
Haka ne.
Kin ga tun farko misali ni jinsin jini na AS ne. So na sani tun ina shekara 7 misali.
To mahaifiyarmu kullum faɗa maka take, kullum faɗa maka take. So lokacin da aka tashi, duk wani namiji da ya zo, "Wance ina son ki, menene jinsin jininka?" Shine tambaya na na farko kamun in san sana'anka.
Kan ma ai nisa.
Yawwa, so idan aka yi wannan, yaro ya taso da sanin wannan, kin ga an warware wannan. To kamun aure, ko da ya san jinsin jinin shi, ita ma matar ta san jinsin jininta, ya kamata a sake gwaji don a ƙara tabbatar da jinsin jinin nasu.
Yana canzawa kenan?
Eh to, ba yana canza ba. Misali masu AS, idan lokacin da kin ga kana da A, kana da S. Lokacin da kake cikin ƙoshin lafiya, so da yawa in aka gwada ana iya ganin AA. Musamman ma idan irin gwaji na da ne ake amfani, ba na zamani ba. Kin gane? Kaman ƙauyuka ɗin nan, yawanci abin da ake amfani da shi kenan, gwaji na da ne ake amfani da shi. To za ki ga za a iya gani cewan AA ne, sai a zaci AN ne. To amma idan lokacin da baka da lafiya ne ka taho aka gwada, idan jinsin jininka AS ne, to zai fito a lokacin za a gane, saboda kin ga ita abin nan hemoglobin ɗin ta kasance a cikin tsanani a lokacin, saboda haka dole za ta fito da wannan yanayin.
Kalan jinsin. To a ina ya kamata mutum ya je ya yi wannan gwajin?
Yanzu dai a Najeriya babu lab da suke irin wannan. Ok, akwai private labs da suke yi, amma misali kamar hepatitis B, hepatitis C da zaka shiga ko da pharmacy ne ka je ka yi irin wannan gwajin, shi ba shi da wannan. Dole asibitoci ne ya kamata ka je a yi maka gwaji.
To madalla masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci.
Idon Mikiya, tauraron shiri tsakanin kafafen yada labaran Najeriya masu baje kolin al'amuran yau da kullum a harshen Hausa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya.
Sunana Umar Faruk Musa.
Abubakar Mutazu ke cewa barkanmu da warhaka. Idon Mikiya fili ne wanda
manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai
kan haɗu domin yin sharhi ko bita.
Shirin rukunin gidajen rediyon Vision da talabijin na Farin Wata, fannin wayar da kan al'umma game da hakkinsu kan shugabanni, fannin tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gilugilin da gwamnonin jihohi.
Gwamnatin tarayya ta san ba ta da damar da za ta yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ta kwato yaran nan.
Wato ci gaba ma da wannan tallafi tamkar ka ce ne kawai, wato bai ma da amfani.
Idon Mikiya, la marhabun.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin Lafiya Jari kuke kallo daga nan gidan talabijin Farin Wata sha kallo, inda ni Bilkis nake gabatarwa, kuma inda muke tattaunawa akan sickle cell, wato amosanin jini. Da fatan za ku ci gaba kasancewa tare da mu. Dr. barka da dawowa.
Barka mu dai.
Tambayan da zan miki na gaba shine, wannan cutar tana kisa?
Eh, tana iya kisa. Kamar yadda na faɗa miki, tana iya taɓa ɓangarori da yawa daga jiki. Yanzu misali tana iya sawa jinin mutum ya kasance kaɗan. To idan ya kasance kaɗan, kin ga ita zuciya amfaninta ita ne shine tana zama kaman famfo ne da take pumping jini zuwa gaba ɗaya jiki. To kin ga idan babu jinin a wadace da za ta yi pumping, za ta yi ta ƙoƙari ta ga cewa ta famfa ta kamar yadda ya kamata. To sanadiyar wannan ana iya samun zuciya ta abin nan ta raunana. To in ta raunana, kin ga kenan yanayin aikin ta shi ma zai yi ƙasa. Wanda ake kira heart failure, anemic heart failure, suna iya zuwa da shi. Suna iya zuwa kuma da kamar misali a ce ita abin nan cutar ta illata ƙodar su, a samu kidney failure. Tana iya illata gaɓɓansu, a samu kaman menene ake cewa, akwai jijiyar jini ta saman ƙashinsu na ƙafa, femur kenan, tana iya mutuwa gaba ɗaya. Shi ne za ki ga suna ɗingisawa da ƙafa ɗaya. Tana illata ɓangarori, tana iya ma kawo stroke a masu shi.
To ko shin akwai wani ci gaba da aka samu ta hanyar kimiyya da za ki ga an ce ƙila an je lab ɗin nan an canza wannan jini ko yaya dai Akwai wani cigaba da aka samu ta wannan ɓangaren?
Akwai ta, amma har yanzu bata, ko da yake ta iso ƙasar mu, amma bata iso arewacin ƙasar mu ba tukunna. Misali a Legas na ji labari cewa an buɗe lab ɗin da ana iya yin wannan. To amma sai abin da ake a abin nan wannan yanayin shine sai ana kashe ƙwayoyin jini na wanda ke ɗauke da wannan cutar. Sai a ɗauko lakar jini daga jikin ɗan uwansa. Mafi akasarin wayanda za a ɗauka dole sai ka kasance ɗan uwanka ne sosai na jini. Yauwa, to sai a ɗauko daga jikinsa sannan sai a sa maka. To kin ga yayin kashe abin nan ƙwayoyin jininka dole sai an saukar da garkuwar jikinka sosai kamin nan a sa. To in aka sa sai a yi ta kulawa da kai a cikin wannan yanayin har sai lokacin da jikin ya karɓi wannan abin nan ɗin, sai kiga lokacin da an zo an gwada jinsin jinin sai kiga ta canza. Ana yin ta, amma an fi yin ta a ƙasan waje, ƙasashen waje.
To idan aka yi ma mutum wannan canjin abun, kenan zai iya haifan yaran da ba su ɗauke da wa'innan, ko kuwa sai tun yana ɗan ƙarami?
Tabbas. Tun yana ƙarami ake yin sa, ba za a yi ba sai ka yi girma ba, tun ana ƙarami ake yin sa.
Ba sai ka
In ka riga ka girma ka wuce misali lokacin da za a yi. Amma idan aka yi har abada jinsin ka ta canza. Saboda haka 'ya'yan da za ka haifa ma su ma ba za su ɗauki da.
To bari mu yi magana akan
Sai dai idan ka yi kuskure, in dai ka kasance jinsin ka AS ne, ka je kuma ka auro AS kuma, to za a kuma.
To bari ki mana ƙarin bayani akan wannan jinsin jinin AS ɗin. Za ki iya mana ƙarin bayani akan yadda ya kamata waɗanda za su yi aure, wani kalan jinsin jini ne za su aura da ba zai ba su wannan sikila ɗin ba?
Yawwa. To misali wanda yake da jinsin jini AA, to shi yana iya auren kowa.
Har da mai SS?
Yana iya auren mai SS ɗin. Yana iya auren mai SC, yana iya auren mai CC, yana iya auren mai AS, yana iya kuma auren mai AC. Eh, saboda tsanani abin da za a samu sai dai a samu ko AS ɗin ko AC ɗin da nashi jinin. Saboda kin ga ana gadar ɓangare ɗaya daga mahaifi, ɗaya daga mahaifiya. To kin ga tunda nashi AA ne gaba ɗaya, ba abin da za a gada a wajen shi sai A.
A'a, ba zai yiwu a yi A ɗin duka biyu ba?
A'a, ba zai yiwu a gada duka biyu daga wajen shi ba, ita uwar ba ta ba da nata, dole sai ta ba da.
A'a. Eh to kamar yadda kika ce shi AA ne, ita kuma AS.
Eh to ana
Ba za a iya ɗaukar A ɗin ɗaya nashi ba a ƙara da A ɗin nata?
Sosai ana samu.
Sai su sami AA.
Ana samun AA. Idan ka aure shi, yasa na ce shi mai AA zai iya auren gaba ɗaya kowa. Kin ga idan ya aure mai SS sai dai ya samu AS gaba ɗaya. Idan ya aure mai AC sai dai ya samu AC, akwai kuma AA, zai iya samun AA. Idan ya aure mai AS zai iya samun AS, sannan zai iya samun AA.
AS. To sauran kuma fa?
To wanda yake ɗauke da AS ko AC to bai kamata ya auri wacce take ɗauke da jinsin AS ko AC ba.
AC.
Saboda idan suka yi, kin ga kenan za a iya samun wannan jinsin ta ko SC ko SS.
AC ko AS.
Hakanan wanda yake ɗauke da jinsin SS bai kamata ya auri wanda yake da jinsin AS ba. Eh, saboda kai kana da AS ko AC ka auri mai SS, kin ga tabbas sai kun samu mai jinsin SS.
S ɗin babu A ɗin a nasu.
Yawwa. Yawwa, to haka abin yake.
Na fahimta. To wani hanyoyin kulawa ne ya kamata a ba ma wa'innan mutane masu irin wannan cuta? Kuma ta yaya ya kamata a dinga jan su a jiki? Kada a nuna musu cewa kamar ana bambanta su ko su sun fita daban saboda yanayin jinsin jikinsu.
Abu na farko da mutane ya kamata su sani shine wannan cutar gadarta ake yi. Ba ta kama ka saboda ka kusanci wani mai shi. Saboda haka babu dalilin ƙyamatar masu wannan cutar. Inda wani abu ma, ai musulunci ya koya mana jan mutane a jiki da nuna musu tausayi, musamman waɗanda suke da lalura irin wannan. Yau saboda haka suna buƙatar kulawa, suna buƙatar tausayawa, sannan suna buƙatar kyautatawa daga wajen mutanen da suke tare da su. Saboda wani lokaci za ki ga abubuwan da mutane za su iya yi, misali tsananin aiki na gida da sauransu da ke za ki iya yi, masu ɗauke da wannan cutar idan suka yi sai ki ga ya yi ƙasa, ya kwantar da su. Eh, saboda haka suna buƙatar taimako.
Daga wajen waɗanda suke tare da su.
To madalla masu kallon mu, ana muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Lafiya Jari. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilimantu, kuma da fatan kun koyi wasu abubuwa abubuwan da muka tattauna a yau. Sai kuma ku tare mu a wani makon. Sunana Bilkisu Labaran.